Suya cin ka sai ƙosashe. Alhaji, barka.
Yawa, sannu sannu.
Wai ni Alhaji ina da tambaya.
Kai, tambayi mai tambaye, tambaye tambayi tambayar ka a baka ansa.
Wai ƙarfe kamar yadda yake karo da juna da piston a cikin inji, ya ta karamniya ya ta karamniya, amma baka jin karan sautin shi har mota ta zo kusa da kai baka ji motsinta.
Haɗa min hannayenka haka. Yawa, to murza murza, ƙara, ci gaba da murzawa.
Da zafi wallahi, hannuna zai ƙone.
Tsaya tsaya, tambayi, tsaya, dakata, dangwali mai. Yawwa.
Wa yelo shi.
Wannan shine sirrin kara kainan da baƙin mai yake yi a tsakanin ƙarfen piston da ƙarfen ringi.
To kuma kowane irin mai ke yin haka?
A'a, ba kowane mai ne yake haka ba sai ingantacce.
Wanne ne ingantacce?
Amasco, wanda ake yin shi a nan gida Najeriya har a ƙetara da shi ƙetaren tsallaken ƙasashen Afirka, wanda ke sa inji laushi ka ji shi sululululu. Kai, Amasco fa girgijin.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Barka da zuwa.
Barkan mu dai. To ke ina ta kiran ki a waya kuma bana samun ki, lafiya?
Dama na san complaint ɗin da zaka kenan tun da na dawo unguwar nan, wallahi ba ma da wuta, matsalan wuta muke fama da shi.
Ok, shikenan, amma abin ya dan daga mu hankali na cewa ta kan baki ma da miki sanya nake ba kenan.
Dama na san duk wannan za ka iya gaya. To ba haka ba ne. Ka dai ji damuwa.
To shikenan, na da kin san ai na yarda da ke baki min ƙarya. Wallahi.
Me ya faru?
Ba komai wallahi. Me kika gani? Dama Asma'u, dama akwai tambayar da nake son da miki mana. Amma fa karki damu, ni ma fa ji ne na ce bari in kin san kokonto kaɗan share kanka kokonto ko? Wai da Allah da gaske ne wai duk mijin da anti wani ta aura wai tana kashe shi? Sorry, wallahi ni ma ji ne na ce wurin dan tambaye ki.
Ni dai abin da na sani kawai, kullum nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai mamaci ne. Kuma idan har ka ce za ka dinga biye wa camfin mutane, kaga baka yarda da kaddara ba kenan.
Wato da gaske ne dai kenan?
Ba wai ina nufin da gaske ba ne ko kuma ba da gasken ba ne. Kawai dai ina so in gaya maka cewa ka yarda da kaddara, sannan kuma ka daina yarda da camfin mutane. Ba wai ina nufin haka ne ko kuma ba haka ba ne. Kawai dai duk wani mai rai da kaddaransa. Kuma a matsayinmu na musulmai bai kamata mu dinga yarda da camfin mutane ba.
Gaskiya ne, haka ne, kin san daman duk mai rai mamaci ne. Allah ya sa mu cika da imani. Amin. So yanzu akwai wanda yake dan jira na, zan je zan same shi, tun da zai kira na wallahi, na ce wallahi sai na dan fara zuwa gurin ki na ganke ko?
To shikenan, ba matsala, na gode sosai.
Eh.
Amma dai ba wani abu ai.
Ah, ba komai, kin gana kin ga wani abu akan fuskata ne? Wallahi ba komai.
To na gode.
Eh, to shikenan. Na gode. Sai mun yi waya.
To bye.
Inda so ƙauna wa zai ke zauna, kaddara da ta nuna ba sai mutunci ba, mizani da ya auna.
Kai. Gaskiya akwai problem. Yanzu a ce dukkan wanda ya je ya auri yayar yarinyar nan mutuwa yake yi, ko in ce kashe shi take yi. Kai, fi sabilillahi ba na cikin wannan cakwakiyar, wallahi tallahi arcewa zan yi a guje, ba ɗan iska ba ne ba ni. Haka kawai. Kai, what? A gaskiya soyayya ba ta kai ni ta baro ni ba wallahi tallahi. Haka zan haƙura na silale yarinyar nan bata ma san na fece ba. Saboda idan na tsaya na biye wata soyayya, wallahi tallahi ni ma sai dai in zama labari. Shafe ni za ta yi, tarihi zan zama. Tunda har ya zama na yayarta tana da wannan ɗabi'ar ta kashe mazajenta, to ni na gani idan yanzu ni ma na aure ta fa haka zan zama. Sai dai ka ji ana cewa rest in peace Musa, kaza kaza kaza. Ina kawai Allah ya bata miji na gari. Gaskiya ba za a yi wannan tabargazar da ni ba.
Allah kiyaye. Kuma Allah ya ji kansu wanda suka mutu. Na.
Soyayya ba gaskiya bace ba, dan na yi ban ji daɗi ba. Shi kowa aure ba mata shi nake ba, ko na yi ba ya ɗaurewa.
Anti Maimuna, wato har yanzu dai ba kya cire wannan damuwar da take cikin ranki, sai ki zauna a gefe ki shiru. Na fito sai na ganki a zaune a tsakar gida, na ce to bari na zo mu yi wata magana da
Wata magana?
ƙwarai da gaske. Wato Maimuna, roƙonki nake son na yi, dan Allah dan Annabi mu ci gaba da zama da ke a cikin gidan nan har tsawon lokacin da za ki gama takaba.
Tun kafin in auri Nasiru, irin wannan abin nake tsoron ya faru. Shi yasa nake masa yayi bincike a kaina. Amma ya ƙi, kuma a hakan kake ganin cewa zan iya ci gaba da zama tare da ku?
Maimuna kenan. Wato Maimuna, ban damu da abin da ya faru da ke a rayuwarki a baya ba. Abin da ke faruwa da ke a yanzu shi na fi damuwa da shi.
Ba sai kin bani amsa ba, domin ni ba zan yi amfani da baɗini ba, zahiri kawai nake duba.
Kada ka shiga ramin da baka san me a cikinsa ba. Ka bari na baka amsar ka, domin ka san inda ka dosa.
Ban damu da rayuwarki ta baya ba, yanzu kawai nake duba. Idan kin bani dama ina so na aure ki.
Dukan bawa yana fuskantar jaraba daga gun Allah.
Yanzu malam, kai ma ka shiga cikin wannan halin damuwar. Mu kuma ya kake so mu yi da ranmu? Ina za mu sa kanmu?
Dakata a daina faɗin haka dan kina cikin matsala.
Mero, al'amarin yarinyar nan ne na kasa gane kansa.
Dukan bawa yana fuskantar jaraba daga gun Allah.
Yau lissafin mutum huɗu ake duk sun mutu a sanadinta. Na yi iya tunanina na kasa gano ina gizo yake saƙar.
Zaman nan da ka gani malam a cikin ɗaki, hawaye na gama yi. Na fito in zo wajenka domin in samu sanyi. Na zo na tadda kai, kai ma kana zubar da hawaye. Wallahi gaba ɗaya al'amarin nan ya dagula min lissafi. Ya kamata malam mu ɗauki yarinyar nan a kai ta wajen malamai ko za su yi mata ruƙiya, ko kuma a kai ta wajen sarkin mayu, ko a makaranta da ta je ta haɗu da mayu ba mu sani ba.
Abin da nake ta saƙawa nake ta nazari kenan a cikin zuciyata. Duk tunanina ya ƙare a kan yarinyar nan. In za ki lura tun da aka ce yaron nan mijinta ya mutu, ba na samun wani cikakken bacci. Inda na ga rana haka nake ganin dare.
Babban tashin hankali na malam, yau a ce mutanen garin nan su samu labarin ga abin da ya sake faruwa. Ina muka ga mafita, ina za mu sa kanmu?
Yanzu shi kenan. Rayuwar yarinyar nan haka za ta ƙare, duk wanda ta aura sai ya mutu. Yanzu haka mai ƙaddarar yarinyar nan ta zo.
Kawai ta haƙura da magana aure malam. Duk wani magana aure yanzu ta tattara ta ajiye, a ba wasu shekaru baya tukunna mu ga abin da Allah zai yi.
Mero, ba zai a ce yarinyar tana mace ba za ta yi aure ba. Mutuncin ya mace ɗakin mijinta. Ta tafi ga abubuwan da suke faruwa Mero. To amma mu nemi shawarar ta mu gani.
Kai ka
Amma dai kai kai.
Yanzu kai ka goyi bayan ta ci gaba da kashe mutane. Mu kuma muna zaune kawai wata rana tsautsayi ya faɗo kanmu su zo su kashe mu.
Maimuna, duk da na yi sallama, amma hankalinku gaba ɗaya yana kan zancen da kuke yi ba tare da kun ji ba. To ni na ji duk irin abubuwan da kuke tattaunawa. Maimuna, ni kaina tamfar mahaifinki haka nake. Saboda haka ina gaya miki cewa za ki ci gaba da zama a gidan nan har ya zuwa lokacin da za ki kammala takabar. Idan har kin ɗauke ni a matsayin uba, to wannan umarni ne na baki, ba shawara nake nema a wurin ki ba.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka karɓi addu'a.
Dukan ba yana fuskantar jaraba daga gun Allah. Gyara mutum mutane zancen su ba gaskiya ce ba.
Rayuwa karatu ce, a jima makoma ce, kowa ya tantance ƙarshe ya dace. Igiya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aka kazarce.
Sorry, na barka kana ta tsaye tun ɗazu ko?
Ba komai ai tun da ke ce. Ko da a ce tsayuwar shekara ɗaya ne a nan gurin ba zan damu ba. Kin kyau sosai.
Thank you.
You are welcome. Amma kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Gaskiya duk na uku lokacin da ya zo. Saboda gani nake ya yi min tsayi lokacin nan. Kafin ya zo a ce an yi komai zan iya jigata gaskiya.
Me kake ci na baka na zuba? Ai duk saurin unguwa zoma ta bari a haihu ko?
Ai an riga an haihu. Yanzu abin da ya rage kawai shine yanke cibiya. To banda abinki, ai tun da har kika riga kika karɓi soyayya ta, to ai an gama komai, an gama mai wuyar. Domin so nake yanzu kawai kafin Anti Maimuna ta haihu ya zama na a ce mu ma da auren mu.
Lallai kam kana da aiki, domin na san baba ba zai yi min aure yanzu ba.
What? Ai wallahi barki ji. Zuwa zan naje na faɗa a gaban shi ne ta kuka. Dan Allah dan annabi baba ka yi haƙuri, wallahi ina son Asma'u this and that. Ta karanta mai abubuwa sai ya yarda. I'm telling you.
Ni dai kaga bari na wuce saboda kar 'yan sa idon unguwan nan namu su zo su ga muna tsaye su je su faɗa wa baba.
To ai kuwa ni ma haka zan so, saboda yanzu kin ga idan 'yan sa idan suka samu baba suka gaya mai cewa an gani da ke, to na tabbatar da cewa dole sai ya kira ni. Idan na zo kuma ba magana da za mu sai magana ki, zan gaya mai cewa to gaskiya baba ga fa abin da ke tsakanina da Asma'u. Kin ga from there ya san komai tsakanina da ke. Kin ga 'yan sa ido sun taimake ni ko?
Ni dai ba da ni ba, kaga tafiyata.
To shikenan, tunda kin matsa sai kin tafi. Yanzu abin da za a yi, mu je in taka miki ƙofar gida ko?
Maimuna, kin gama shirya kenan?
Ni baba na shirya. Baba dama ina so zan yi maka godiya da duk kulawan da ka bani, ka riƙe ni sosai kamar 'yarka. Allah ya saka da alkhairi. Kuma sannan ina so don Allah idan na yi maka laifi, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Kuma ina roƙon Allah da ya bani ikon rama alkhairi da alkhairi.
Amma kun yi sallama da ita babar taku? Shi ma Sadiq ɗin bai san fitowar ki ba kenan. Ladi! Ladi! Sadiq! Yau da duk kuna cikin gidan? Musamman ma kai, na yi zaton ko ba ka nan?
Ina nan wallahi, ina ɗan wani rubutu ne kawai.
Ta gama shirya za ta tafi.
Shine kake so za ku yi sallama da ita.
Ai ni na ɗauka ta tafi ma. Ashe ma bata tafi ba, tana nan har yanzu. Da Allah tashi ki ɗauki jakanki ki kama hanya. Allah raka taki gona.
A'a, zo tukuna, dawo. Ban sani ba ko kuna da abin da za ku iya faɗa. To, Maimuna, kenan kina da abin da za ki iya? Kuna fuskanci dukan ku ba wanda zai iya cewa komai. Maimuna, mun gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan lokacin. Tunda Allah ya sa kin kammala ta gaban cikin aminci. Kuma ga shi har kina shirin za ki koma gaban iyayenki. To kafin nan mun yi wata magana da ke yanzu da kike cewa cikin maganganun da kika yi Allah ya ba ki ikon rama alheri da alheri. Kuma ji daɗin wannan maganar taki sosai. Sai dai akwai alfarma guda ɗaya da nake so ki min mana, wanda in kika yi min wannan alfarmar, to a wannan shekarar kakaf ba zan ji farin ciki irin wannan alfarman da za ki min ba. Haka kuma in ban samu wannan alfarmar ba, to zai zama kamar fani ne dangane da mutuwan Nasir. Maimuna, alfarman da nake so ki min, ina so ki ba Sadiq dama ya maye gurbin yayansa Nasir.
Hajiya, kyakkyawan furici da sanya murmushi a fuskar bawa shi ma sadaka ne.
Kai daga kusa na sani ban ce ka zalunce ni ba, sai kai zaka ce na zalunce ka?
Taɓa salihan bayi irin ku matsala ce, shi yasa ba zan taɓa barin ki ki tafi ba har sai kin haƙura.
Na ji, na haƙura.
Na ji a raina haɗuwata da ke alkhairi ne.
Malam, ni fa matar aure ce.
Na sani ke matar aure ce, amma a da.
Malam, ka sani ne?
Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Yau ne kawai na taɓa ganin ki.
Amma kalamanka sun nuna kamar ka taɓa sanin na yi aure a da.
Kawai dai canka na yi, domin na san kyakkyawar mace irin ki ba za ta taɓa kaiwa irin wannan lokacin ba tare da ta yi aure ba.
Malam, ban yarda da kai ba.
Ko kina so na rantse ne?
Ta yaya ka san ni kyakkyawa ce bayan baka ga fuskata ba?
Fararen idanuwan nan naki da suka daidaita a tsakiyar fuskarki da kuma wannan kyakkyawar girar taki da ta lulluɓe su sun isa su tabbatar da duk wani mai kallon ki cewar ke kyakkyawa ce.
Kaga malam ni.
Dakata, sunana Nasiru ba malam ba. Idan ba za ki samu damuwa ba, zan so a ce kin kwatanta min gidanku. Domin bai dace a ce kyakkyawar mace irin ki ana tsare ta a tsakiyar hanya ba.
Baba, dama ina so zan yi maka godiya da duk kulawan da ka bani, ka riƙe ni sosai kamar 'yarka. Allah ya saka da alkhairi. Kuma sannan ina so don Allah idan na yi maka laifi, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Kuma ina roƙon Allah da ya bani ikon rama alkhairi da alkhairi.
Amma kun yi sallama da ita babar taku? Shi ma Sadiq ɗin bai san fitowar ki ba kenan. Ladi! Ladi! Sadiq! Yau da duk kuna cikin gidan? Musamman ma kai, na yi zaton ko ba ka nan?
Ina nan wallahi, ina ɗan wani rubutu ne kan.
Ta gama shirya za ta tafi. Shi ne kake so za ku yi sallama da ita.
Ai ni na ɗauka ta tafi ma. Ashe ma bata tafi ba, tana nan har yanzu. Da Allah tashi ki ɗauki jakanki ki kama hanya. Allah raka taki gona.
A'a, zo tukuna, dawo. Ban sani ba ko kuna da abin da za ku iya faɗa. To, mai mana kenan kina da abin da za ki iya? Kuna fuskanci dukan ku ba wanda zai iya cewa komai. Maimuna, mun gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan lokacin. Tunda Allah ya sa kin kammala ta gaban cikin aminci, kuma ga shi har kina shirin za ki koma gaban iyayenki. To kafin nan mun yi wata magana da ke yanzu da kike cewa cikin maganganun da kika yi Allah ya ba ki ikon rama alheri da alheri. Kuma ji daɗin wannan maganar taki sosai. Sai dai akwai alfarma guda ɗaya da nake so ki min mana, wanda in kika yi min wannan alfarmar, to a wannan shekarar kakaf ba zan ji farin ciki irin wannan alfarmar da za ki min ba. Haka kuma in ban samu wannan alfarmar ba, to zai zama kamar fani ne dangane da mutuwan Nasir. Maimuna, alfarman da nake so ki min, ina so ki ba Sadiq dama ya maye gurbin yayansa Nasir.
Hajiya, kyakkyawan furici da sanya murmushi a fuskar bawa shi ma sadaka ne.
Kai daga kusa na sani ban ce ka zalunce ni ba, sai kai zaka ce na zalunce ka?
Taɓa salihan bayi irin ku matsala ce, shi yasa ba zan taɓa barin ki ki tafi ba har sai kin haƙura.
Na ji, na haƙura.
Na ji a raina haɗuwata da ke alkhairi ne.
Malam, ni fa matar aure ce.
Na sani ke matar aure ce, amma a da.
Malam, ka sani ne?
Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Yau ne kawai na taɓa ganin ki.
Amma kalamanka sun nuna kamar ka taɓa sanin na yi aure a da.
Kawai dai canka na yi, domin na san kyakkyawar mace irin ki ba za ta taɓa kaiwa irin wannan lokacin ba tare da ta yi aure ba.
Malam, ban yarda da kai ba.
Ko kina so na rantse ne?
Ta yaya ka san ni kyakkyawa ce bayan baka ga fuskata ba?
Fararen idanuwan nan naki da suka daidaita a tsakiyar fuskarki da kuma wannan kyakkyawar girar taki da ta lulluɓe su sun isa su tabbatar da duk wani mai kallon ki cewar ke kyakkyawa ce.
Kaga malam ni.
Dakata, sunana Nasiru ba malam ba. Idan ba za ki samu damuwa ba, zan so a ce kin kwatanta min gidanku. Domin bai dace a ce kyakkyawar mace irin ki ana tsare ta a tsakiyar hanya ba.
Yanzu ke waye ce ki dinga yin aikin nan?
A'a, kada ka kira ni, kada a ce ka san mijinta ce.
Mijinta ce? Don Allah a faɗa. Ni mijin kan ta ce ne ma.
Au, haka ma za ka ce?
To sai kike mun in auri wannan halittar in bar ta tana aiki? Ai kin ga haka ba zai taɓa yiwuwa.
To ai aikin ma daban ne ko wannan ba naka ba ne.
Wato haka kika ce? To shi kenan. Ke ma daga yanzu ba za ki ƙara yin irin wannan aikin ba.
To idan ban yi ba wa zai yi?
Me aiki zan ɗauko miki? In ya so kina ɗaki a kwance, ke ma sai dai a dafo a kawo miki.
Ta yaya za a yi haka da ni? Kawai ka je ka ɗauko mai aiki ka zo kai kawai ka ƙwace min miji. Ni gaskiya ban yarda ba.
To in dai ba kya so ki ajiye aikin nan ni tare.
To gashi.
Ke dai haka kike so na?
Au, son ta ma kake yi kenan.
Maimuna, mun gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan lokacin. Tunda Allah ya sa kin kammala ta gaban cikin aminci, kuma ga shi har kina shirin za ki koma gaban iyayenki. To kafin nan mun yi wata magana da ke yanzu da kike cewa cikin maganganun da kika yi Allah ya baki ikon rama alheri da alheri.
Na ji daɗin wannan maganar taki sosai. Sai dai akwai alfarma guda ɗaya da nake so ki mun, Maimuna, wanda in kika yi min wannan alfarmar, to a wannan shekaran kakaf ba zan ji farin ciki irin wannan alfarman da za ki min ba. Haka kuma in ban samu wannan alfarmar ba, to zai zama kamar fami ne dangane da mutuwan Nasir. Maimuna, alfarman da nake so ki min, ina so ki ba Sadiq dama ya maye gurbin yayansa Nasir.
Ina, gaskiya ba zai yi ba malam, ban yadda ba, ba zai yi ba.
Sadiq, na yi wannan magana ba don in musguna maka ba ne kai ma. Kai ma alfarma nake nema a wurinka. Na gaya muku abin da yake raina ne. Amma Maimuna, ke ce wanda haƙƙin abin yake a kanki. Zan so ki yi min wannan alfarmar. Domin na samu wannan alfarman, to har ga Allah zan yi alfahari da ke. In kuma ban samu ba, ba zan ji daɗi ba.
Wallahi ba na jin daɗi. Ka san tun yaushe rabanka da zuwa gida kuma kuwa? Ko dai ka samu wata ta sace ma zuciya ne. Wallahi tsoro na ke. To yaushe za ka zo? Kaga antunmu nake jin motsinta. Wallahi za ta iya sa na aiki, bara ina zuwa zan kira ka. Ta sa aiki ne da ita, in ka zo gidanta ba ka huta.
Rayuwa karatu ce, a jima makoma ce, kowa ya tantance ƙarshe ya dace.
Wato, Maimuna, kin ji abin da baba ya ce ko?
Inda so ƙauna wa zai.
Amma Maimuna, kar ki sa wani damuwa a ranki. Domin idan ba kya so, wallahi baba ba zai takura miki ba. Kamar yadda ni ma in ba na so, wallahi na san ba zai takura min ba.
Ni fa ba ma wannan ba. Ina tsoron abin da zai zo ya faru ne.
Maimuna, abin da zai faru, ai ina ga kawai ansar da za mu ba baba shi ne abin da ya kamata.
Gaskiya ban san me zan faɗa wa baba ba. Domin yanzu haka ni kan kaina tsoron kaina nake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maimuna, na kira ki ne domin in ji alfarman da na nema a wurinki da safe. Shin menene matsayin alfarman da na nema a wurinki? Na fahimce ki, amma ina so ki sani, ba zan takura miki ba, kuma ba zan matsa miki ba. Ina so ki gaya min, shin me gaskiyar zuciyarki, kina so ko ba kya so? Yanzu nake magana da Maimuna, Akan alfarmar da na nema a tsakanin kai da ita, amma ba ta ban amsa ba. Sai ga shi Allah ya kawo ka. Kai yanzu ina so in ji me ya ra'ayinka dangane da abin da na faɗa?
Don ubanka kar ka ce komai, ka ce miki ba ka so, kai shiru a wurin.
Baba,
Kai da ni kake magana ba da ita ba, kuma ni ne na tambaye ka ba ita ba. Saboda haka gaya min me gaskiya abin da ke ranka.
Baba, ba zai yi ka nemi alfarma a gurina ban maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq, ka amince? Inna lillahi.
Rayuwa karatu ce, ajima makoma ce, kowa ya tantance ƙarshe ya dace. Igiya akala ce, ta ja ka kazarce.
Sadiq, ni fa gaskiya wannan abin da nake ganin zaka aikata ganganci ne. Kai ba kurma ba kuma ba makaho ba. Kana ji kana gani yarinyar ta lashe kurori yayanka, amma ka dage wai sai ka aure ta.
Bala kenan. A wajenka yake ganganci, amma ni a wajena jihadi ne.
Jihadi kuma? Jihadi fa kace?
Sosai.
Ta yaya zama jihadi? A wannan abin da kake ƙoƙarin aikatawa babu abin jihadi a cikinsa ko ɗaya.
To kaga, shi fa bawa duk abin da kaga ya same shi mujarrabi ne daga Allah. Sannan kowane mujarrabi da Allah ya ɗora maka a matsayinka na bawa, wallahi sai ya same ka.
Ba na masa ka ba ne, amma dai na san ba a sara mumuni a rami biyu a ce ya koma. Wannan kana gani an ce dama tun a garin su yarinyar nan kashe mutane take. Ta zo nan ta aure yayanka ta kashe shi. Yanzu kana so kai ka zama mutum na uku ne na huɗu take so ta kashe? A'a. Wannan kuskure ne ba kaɗan ba.
To kaddara idan na aure ta zan mutu. Dan yaya Nasiru ya rasu a sanadiyar aurenta, ba shi zai nuna cewa in na aure ta ni na mutu ba.
Sadiq kenan. Ni fa wallahi ina kyautata zan cewa ma yarinyar na asirce ka ta yi. Amma idan ba asiri ba, kana cewa yarinya kana ji kana gani banda lashe kurar mutane take babu abin da take, ka dage sai ka aure ta. Me ne a jikinta?
Malam Bala nawa, zauna da Allah. Zauna zauna ka ji haƙuri. Wato Bala, ba abin da zai same ni. Ina mai tabbatar maka, kai kaddara ma na mutu a sanadiyar aurenta. Haka Allah ya kadarta.
A'a, ba dai Allah ya kadarta ba, kai ka kadarta wa kanka.
Au. Daman bawa yana kadarta wa kansa?
Ƙwarai ma kuwa, tun da gashi yanzu ma gashi ka dage sai ka aure ta, yarinya kana ga irin abubuwan da yake faruwa da ita.
Ni fa na riga na faɗa maka Bala, ba abin da zai same ni. Domin ina son na tabbatar maka cewa har ɗana sai ka ɗauka.
Allah ya sa, amma ina so ka san cewa idan aka samu aka san haka, to wallahi ni zan jagoranci jihadin kashe wannan yarinya sai mun tura ta barzau.
Malam Bala, wai ya labarin mutumiyar ne? To, ikon Allah.
A gaskiya malam, bai kamata ka goyi bayan wannan auren ba. Ya kamata malam ka fito ka gaya masu gaskiya. Dan Allah dan Annabi kar a goyi bayan auren nan.
A'a. Yana. To har yanzu baki cire wannan damuwar ba.
To ya zan yi?
Malam.
Kin ga da Allah dakata. Mu daina ƙoƙarin gaskata abin da zuciyoyinmu suke saka mana ko da yaushe. Ba mu da abin yi da ya wuce addu'a da yi mata fatan alkhairi. Insha Allah ba abin da zai faru sai dai mu ga alkhairi. Kina
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Aisha.
Baba.
Ya aka
Wai da gaske ne muna wani auren za ta sake yi?
La. Wa ya gaya miki, a ina kika ji?
Mama, wannan labarin ai tuni ya bazu a gari. Ina makaranta wasu ƙawayenmu na ji suna gulmar magana. Na biyo kuma ta cikin gari na ji ana maganar. Ana cewa wai an aura mata wata lashe kurwarsa, yanzu kuma za a aura mata ƙani.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati.
Baba, inna.
Na'am.
Yanzu haka za mu ci gaba da zama a rayuwarmu ana tsangwamar mu da kyara?
Ka ga abin da nake gaya ma ko malam? Ka gani ko?
Yanzu mama kin ga ko ƙawayena ba mai zuwa inda nake, ko a makaranta in naje ba wanda yake raɓata. Yanzu haka saurayina Musa ya daina zuwa inda nake, ko kiransa ne a waya baya ɗagawa. Yanzu mama ni haka zan ci gaba da zama ba aure.
Dan Allah malam, kai wani abu akan al'amarin nan. Kai wani abu akan al'amarin nan. Yi shiru Aisha.
Ni fa tun da nake da shi ban taɓa jin ya ce min yana haɗa kayan lefe ba. Har ce masa ne a ɗaga bikin nan, amma ya ce min a'a.
Salamu alaikum. Sannan ku da zuwa. Lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau.
Ya nake jin hayaniya, baki muka yi ne?
Kamar lefe aka kawo.
Lefe?
Bismillah, bismillah, wuce. Alhamdulillah.
La, wallahi mama da gaske masu kawo lefen nan ne.
Allah mun gode maka.
Ƙawata na yi miki murna. Ashe da gaske ne.
Da gaske ne mana.
Da gaske ne. A Mudassir and Brothers da naira 750,000 kacal za ka iya haɗa cikakken lefe, sai dai kawai ka ɗauka.
Ka fidda ni kunya.
Ai na gaya miki ki kwantar da hankalinki, sai na cika miki wannan alƙawari insha Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Daga mu da Tex sai gidan amarya.
Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo, wadataccen falo da ɗakuna na alfarma, wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku, dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku, da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya, ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
Sadiq, ni fa gaskiya wannan abin da nake ganin zaka aikata ganganci ne. Kai ba kurma ba kuma ba makaho ba. Kana ji kana gani yarinyar ta lashe kurwar yayanka, amma ka dage wai sai ka aure ta.
Bala kenan, a wajenka yake ganganci, amma ni a wajena jihadi ne.
Jihadi kuma? Jihadi fa kace?
Sosai.
Ta yaya zama jihadi? A wannan abin da kake ƙoƙarin aikatawa babu abin jihadi a cikinsa ko ɗaya.
To kaga, shi fa bawa duk abin da kaga ya same shi mujarrabi ne daga Allah. Sannan kowane mujarrabi da Allah ya ɗora maka a matsayinka na bawa, wallahi sai ya same ka.
Ba na masa ka ba ne, amma dai na san ba a sara mumuni a rami biyu a ce ya koma. Wannan kana gani an ce dama tun a garin su yarinyar nan kashe mutane take. Ta zo nan ta aure yayanka ta kashe shi. Yanzu kana so kai ka zama mutum na uku ne, na huɗu take so ta kashe? A'a, wannan kuskure ne ba kaɗan ba.
To kaddara idan na aure ta zan mutu. Dan yaya Nasiru ya rasu a sanadiyar aurenta, ba shi zai nuna cewa in na aure ta ni na mutu ba.
Sadiq kenan. Ni fa wallahi ina kyautata zan cewa ma yarinyar na asirce ka ta yi. Amma idan ba asiri ba, kana cewa yarinya kana ji kana gani banda lashe kurar mutane take babu abin da take, ka dage sai ka aure ta. Me ne a jikinta?
Malam Balanawa, zauna da Allah. Zauna zauna ka ji haƙuri. Wato Bala, ba abin da zai same ni. Ina mai tabbatar maka, kai kaddara ma na mutu a sanadiyar aurenta. Haka Allah ya kadarta.
A'a, ba dai Allah ya kadarta ba, kai ka kadarta wa kanka.
Au. Daman bawa yana kaddatawa kansa?
Ƙwarai ma kuwa, tun da gashi yanzu ma gashi ka dage sai ka aure ta, yarinya kana ga irin abubuwan da yake faruwa da ita.
Ni fa na riga na faɗa maka Bala, ba abin da zai same ni. Domin ina son na tabbatar maka cewa har ɗana sai ka ɗauka.
Kai? Allah ya sa, amma ina so ka san cewa idan aka samu aka san haka, to wallahi ni zan jagoranci jihadin kashe wannan yarinya sai mun tura ta barzau.
Malam Bala, wai ya labarin mutuniyar ne? To, ikon Allah.
A gaskiya malam, bai kamata ka goyi bayan wannan auren ba. Ya kamata malam ka fito ka gaya masu gaskiya. Dan Allah dan Annabi kar a goyi bayan auren nan.
A'a. Ina yana. To har yanzu baki cire wannan damuwar ba.
To ya zan yi?
Malam.
Kin ga da Allah dakata. Mu daina ƙoƙarin gaskata abin da zuciyoyinmu suke saka mana ko da yaushe. Ba mu da abin yi da ya wuce addu'a da yi mata fatan alkhairi. Insha Allahu ba abin da zai faru sai dai mu ga alkhairi. Kina
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Aisha.
Baba.
Ya aka
Wai da gaske ne Maimuna wani auren za ta sake yi?
La. Wa ya gaya miki, a ina kika ji?
Mama, wannan labarin ai tuni ya bazu a gari. Ina makaranta wasu ƙawayen mu suna gulmar magana. Na biyo kuma ta cikin gari na ji ana maganar. Ana cewa wai an aura mata wata lashe kurwarsa, yanzu kuma za a aura mata ƙani.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati.
Baba, inna.
Na'am.
Yanzu haka za mu ci gaba da zama a rayuwarmu ana tsangwamar mu da kyara?
Ka ga abin da nake gaya ma ko malam? Ka gani ko?
Yanzu mama kin ga ko ƙawayena ba mai zuwa inda nake, ko a makaranta in naje ba wanda yake raɓata. Yanzu haka saurayina Musa ya daina zuwa inda nake, ko kiransa ne a waya baya ɗagawa. Yanzu mama ni haka zan ci gaba da zama ba aure.
Dan Allah malam, kai wani abu akan al'amarin nan. Kai wani abu akan al'amarin nan. Yi shiru Aisha.
Soyayya ba gaskiya bace ba, dan na yi ban ji daɗi ba. Shi kowa aure ba mata shi nake ba. Igiyar ruwa ita yi min ɗaurin da ba zan kuma aure ba.
Dakata a daina faɗin haka dan kina cikin matsala. Dukan ba yana fuskantar jaraba daga gun Allah. Gyara mutum mutane zancen su ba gaskiya ce ba. Na aminta ne zan aure ki, ko za a ɗauki gana.
Soyayya ba gaskiya bace ba, Dan na yi ban ji daɗi ba. Shi kowa aure ba mata shi nake ba, ko na yi ba ya ɗaurewa.
Hauka ake? Za ki dinga kira na a wayan daga ni in koma gidan nan? Allah kiyaye. A yadda wa'ancin suka mutu, to ni bana cikin da za su mutu wallahi. Allah ya baki miji na gari, amma ni na san ba na gari ba ne a gunki. In dai sai na zo gunki na mutu. Ba ki gaji da kira ba kenan. Ni kuma ba zan gaji da rejecting ba wallahi. To wannan alamu sun tabbatar mai ya ce wallahi, dan in ba maye ba da duk wanda zai kira ka so biyu kana rejecting kuma bai daina kira ba, to wallahi maye ne. Kuma ba zan gaji da yin rejecting wallahi.
Ya Sadiq, ka ci gaba da haƙuri akan abubuwan da suke faruwa. Kai ka san Anti Maimuna ba za ta ci gaba da farin ciki ba idan har ba tare da kai ba. Kuma abubuwan da yake faruwa nan dukanmu yana damun mu, daga mu har iyayenmu. Kuma wallahi a unguwan nan babu daman mafita. Wannan magana ne zaka ta jin abubuwa suna faruwa daban-daban. Sannan kuma kaga saurayin da nake dan ji da shi yana so na ina son shi, shi ma yanzu ya daina zuwa duk saboda wannan abin da yake faruwa. Ya daina ɗaga wayata, ko na kira shi baya ɗauka, kuma shi ma baya kira na. Amma duk na san wannan ƙaddara ne, ba wani abu ba ne.
To, Asma'u, mu ci gaba da haƙuri dukanmu, mu ɗauka cewa wani jarabta ce Ubangiji ya ɗora mana gaba ɗayanmu, don haka duk wani maganganun mutane mu sa auduga mu toshe kunnenmu, mu daina damuwa da wannan maganganun mutanen. Mu dai ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana canji mafi alkhairi a cikin wannan abu. Kuma in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba, Ubangiji ya karɓi roƙonmu. Nan ba da daɗewa ba za mu ga canji in Allah ya yarda. Sannan maganar saurayinki da ya daina zuwa, Asma'u, ina mai baki haƙuri da ki yi haƙuri in Allah ya yarda. Mu ci gaba da addu'a dai still. Na tabbata tun da kika ga ya tafi to ba mijinki ba ne. Don haka Allah zai kawo mijinki har gida ƙanwata. Da haka a ci gaba da haƙuri.
Na ji daɗi sosai sosai, na gode. Allah Ubangiji ya barka tare da Anti Maimuna.
Yeah. Recording.
Sound. Speed.
Scene 5, scene 7, see you, Maimuna.
Action.
Maimuna.
Ikon Allah. Ai na hudun ma yayana ne.
Ok, kana so ka zama kai ne cikon na biyar kenan?
Kai. Gaskiya malam, dan ka same ni a cikin wani yanayi ne. Amma in ban da ka same ni a cikin wani yanayi, wallahi sai na ci mutuncinka.
To shikenan. Allah ya baka haƙuri, gyara kayanka dai baya zama sauke maraba.
To.
Allah ya ji kanka.
Ikon Allah. Mutane, mutane. Wai su mutane ba za su faɗi alkhairi ba? Wannan rayuwar. Allah ka yafe mana.
To ai na ga ke take kallo, shi yasa na je na kalle ki ko da amsa a gurin ki. Ina son ki san cewa biyayya na san kina yi tsakaninki da Allah to kuma insha
To ni malam ka kalle.
Aisha, je ki gano wane ne.
Amince da na bijiro miki da magana.
Gabanka baka tambaye ta ta faɗa maka.
Maimuna.
Rayuwa karatu ce, ajima makoma ce, kowa ya tantance ƙarshe ya dace. Igiya akala ce, ta ja ka kazarce.
A gani angon da ya tsira da kyarfa, Allah ya taimake ka wallahi mutumin.
Ya dai kamata ka yi abin da ya kamata ka yi.
Kaga ni ba abin da na sani guda ɗaya shine aure da mutuwa duk lokaci ne. Lokacin da Allah Ubangiji ya kira ni, ni ma zan zama angon nan. Me kake gaggawa ne a ciki?
Gaskiya ne. Kenan. Amma dai mutum ya san me ya kamata yi.
Na mu sani.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina wani?
Lafiya lau Asma'u, ya gidan, ya 'yan gidan?
Alhamdulillah.
Ya su Umar suna nan?
Lafiyan su ƙalau.
Umar sarkin bal. Na san yanzu kila ya tafi filin bal ko?
Yana gida.
To masha Allah.
Ba za ku shiga cikin gida ba ne?
Haba Asma'u, ai da zan shiga, da ba zan kira ki a waya. Ai saƙon da ya kani kawai za ki shiga ki ɗauko min ki bani na je na kai mata, domin ba na son na laifi. Abokina, ya kaga wannan?
Na gani, menene?
To ka zo mu baka mana.
Uwa. Malam, kar nake kallon ka kaji. Ni bari kaji ba mayan fari ba ne. Kawai ka je ka ɗauko ta kodadde yarinya kana nuna min wani yanzu ne. Ni ban shirya mutuwa ba kaji. Ban shirya ba, ina da buri a rayuwata da yawa bila adadin. Ba za ka zo kashe ni da raina da numfashi na kawai ba. Ƴan uwana na so na. In kai ba a ƙaunar ka, ni ina son kaina.
To
ka zo kana ta yan yan yan. Ni in nemi wannan yarinyar? Wallahi Allah ke ko ita ce autan mata ya san.
Ikon Allah.
Wallahi.
To ya haƙuri. Daman misali ne.
Rayuwa karatu ce, ajima makoma ce, kowa ya tantance ƙarshe ya dace. Igiya akala ce, ta ja ka kazarce. Igiyar ruwa inda so.
Ango ango.
Malam Nuhu na.
Ango ka sha kanshi.
Masha Allah, ya labari?
Wallahi alhamdulillah, kai ma ka ce wannan ranar takuro kake nan.
Haba mano. Ni ba wannan ranar bace ta koro ni. Kawai dai na dan fito na sha iska ne.
Da gaske kake ko?
Kwarai da gaske.
Kai ni bari da in tambaye ka ma tukunna.
Me kenan?
Wai dan Allah dan Annabi kada ka ɓoye mun. Ba dan wani irin laulayi laulayi, kasala kasala ko dan jirjiri. Kai ba wani abu da yake damun ka yanzu kai?
Malam Nuhu kenan. Ka ganni nan? Jina nake gangan kai, ni yanzu na fi lafiya ma. Domin ina gab da zan faɗa da giwa.
Kaga ni dai yanzu duk ba wannan ba. Ka san me?
Ina sauraron ka.
Ni ma fiyo na kyallo, ina so ka raka ni wani waje anjima.
Manu yanzu ka san ina da ka'ida. Domin in dai dare yayi yanzu ba zan raka ka ba.
Ba wannan maganar. Ni dai gaskiya bayan Magrib kai zan je ni. Kaga ko ba zan canja shawara in je da yamma ba. In za ka raka ni kawai ka raka ni.
Abin da za yi Nuhu, yanzu mu je ka tambaye ta sai ta ba da ni sai mu je kawai.
Wa ni? Rufa mun asiri, ina sa rayuwata, ban shirya mutuwa yanzu ba. Ni aka kawai in je gidanka? A'a. Ba abin da zai kai ni.
Wato Manu har yanzu ka ƙi ka canza.
A'a, ni akan wannan ne ba zan canja ba.
To shikenan, ni kuma kai tafiyar ka, ni ma ne zama na a gidana.
Yanzu ya kamata a yi ni.
Eh yanzu ina gani kawai ka raka na nan shagon sai mu dawo.
Rayuwa karatu ce, ajima makoma ce, kowa ya tantance ƙarshe ya dace. Igiya akala ce, ta ja ka kazarce. Igiyar ruwa inda so ƙauna wa zai ƙi Kaddara da ta nuna ba sai mutunci ba, mizani da ya auna so inda ya kwana, waye ya san gobe in ba Allah ba. Rayuwa karatu ce, a jima makoma ce, kowa ya tantance ƙarshe ya dace. Igiya akala ce ta ja ka kazarce, igiyar ruwa inda so.
Ango, ango.
Malam Nuhu na.
Ango, ka sha kanshi.
Masha Allah, ya labari?
Wallahi alhamdulillah, kai ma ka ce wannan ranar takuro kake nan.
Haba Manu. Ni ba wannan ranar bace ta koro ni. Kawai dai na dan fito na sha iska ne.
Da gaske kake ko?
Kwarai da gaske.
Kai, ni bari da in tambaye ka ma tukunna.
Me kenan?
Wai dan Allah dan Annabi kada ka ɓoye mun. Ba dan wani irin laulayi laulayi, kasala kasala ko dan jirijiri, kai ba wani abu da yake damun ka yanzu kai?
Malam Nuhu kenan. Ka gani nan? Jina nake gangan, kai ni yanzu na fi lafiya ma. Domin ina gab da zan faɗa da giwa.
Kaga, ni dai yanzu duk ba wannan ba. Ka san me?
Ina sauraron ka.
Ni ma fiyo na kyallo, ina so ka raka ni wani waje anjima.
Manu, yanzu ka san ina da ka'ida. Domin in dai dare yayi yanzu ba zan raka ka ba.
Ba wannan maganar. Ni dai gaskiya bayan Magrib kai zan je ni. Kaga ko ba zan canza shawara in je da yamma ba. In za ka raka ni kawai ka raka ni.
Abin da za yi Nuhu, yanzu mu je ka tambaye ta sai ta ba da ni, sai mu je kawai.
Wa ni? Rufa mun asiri, ina sa rayuwata, ban shirya mutuwa yanzu ba. Ni aka kawai in je gidanka? A'a. Ba abin da zai kai ni.
Wato Manu har yanzu ka ƙi ka canza.
A'a, ni akan wannan ne ba zan canja ba.
To shikenan, ni kuma kai tafiyar ka, ni ma ne zama na a gidana.
Yanzu ya kamata a yi ne.
Eh, yanzu ina gani kawai ka raka ni nan shagon sai mu dawo.
Rayuwa karatu ce, a jima makoma ce, kowa ya tantance ƙarshe ya dace. Igiya akala ce.
To ya gida, ya jin daɗi?
Ka kazarce igiyar ruwa.
Albishirinki. To yanzu dai ga na angoku a wannan wajen da kika ce min idan na zo in jira ki a wajen. Yanzu haka ina wajen.
Kaddara da ta nuna ba.
To shikenan, ba damuwa, ina jiran ki.
Mizani da ya auna so inda ya kwana, waye ya san gobe ba Allah.
Mero! Mero! Mero!
Malam. Lafiya? Malam.
Alhamdulillah.
Malam.
Mun godiya. Kin ga haƙuri ko? Kin ga abin da haƙuri ya jawo ko? Ba ni da abin da zan yi wa Allah sai dai in ƙare masa godiya.
To ai Allah abin godiya, me ya faru?
Yanzu na sarkin nan namu, baban mijin Maimuna ya kirawo ni.
To.
Maimuna ce ba ta da lafiya.
To.
Aka kai ta asibiti. Da aka je likita ya auna ta, sai aka gano ashe tana da juna biyu. Alhamdulillah. Me haka kuma? Yana ka miki wannan labarin na farin ciki ko sai ga fuskar ki ta haɗe. Menene ke da ya kamata ki kama hanci ki ranga da buɗa an samu abin farin ciki? Me ya faru?
Malam, ba fa a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 40 da yatsu.
Haba Mero. Ya kike faɗa irin wannan magana? Abin farin ciki ya same mu kuma kina uwar yarinya ki ringa wannan magana?
Idan abin da na faɗa ne ya ɓata miki rai, Maimuna, ki bani dama na hukunta kaina.
Dama ka tuna min wani abun da ya faru a baya ne. Shi ne nake tsoron kai ma kada ya faru da kai. Domin kaga zai fiye maka ka je daji da zama tare da kare. Akan a ce ka rasa ranka.
Haba.
99 sun rasa rai a dalilin ki. Ni ina so na zama cikon na 100 domin a rubuta tarihi akan dutse yadda ba za a manta da ni ba. Na mutu a dalilin neman auren ki.
Wai da gaske kake ko kuma daɗin baki kake yi? A'a, wai me za ka yi haka ne?
So nake in yanka jikina, jini na ya fito ki ganda sunan kike kwaranya a cikin zuciyata.
A'a, ba sai ka yi haka ba, na yarda.
Dama duk a cikin misali ne.
Na san kana sanar da abubuwan da mutane suke faɗa a kaina na cewa aljanu ne suka aure ni, kuma duk wanda ya aure ni zai iya mutuwa. Shin baka tsoron kai ma hakan ya faru da kai?
Wani tsoro? Tsoron me? Tun kina mai tsitsiya Allah ya haɗa jinin mu da ke. An yi sa'a ban zo a na ɗaya ban zo a na biyu ba. Allah ya kawo ni yanzu a karo na uku. To sai me idan na rasa raina a gurin neman aurenki? Shin kin ma manta tarihin gidanmu ne? Aljanu nawa ne gwagwagwa da su? Manyan namomin daji nawa ne na gwagwagwa da su kuma na kai su ƙasa? Aka sha jininsu aka ci nama aka soke. Sai me idan na rasa raina a gurin neman aurenki?
Ki taya ta da farin ciki?
Shi kenan malam. Allah ya rufa asiri.
Gwara in koma waje. Na shigo gida da farin ciki, na gaya miki labari na farin ciki, amma sai kike kuntata wa zuciya.
Ka yi haƙuri.
Gwara in koma waje in zauna, wataƙila a yi magana da za ta yayi, amma wannan abin da kika faɗa, a'udhu billahi wallahi, bari na tuba daga gare ki.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Igiyar ruwa da rayuwa, mai damuwa ba zai san abin da ya faru ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Barka, ya kake?
Lafiya kalau. A duk lokacin da na ji muryanki ko da a waya ne, nakan jin farin ciki da nishaɗi a cikin zuciyata. Sannan kuma a ce ga ni gaki, in har na ganki a kusa da ni, sai in ji kamar babu kamar ni. Amma me yasa ba kya so in zo ƙofar gidanku? Kin kwammace in zagayo nan mu haɗu da ke mu zauna muna zance.
Saboda mahaifinmu, ba na son ganin ɓacin ran mahaifinmu, saboda na fuskanci matsaloli da yawa kafin kai. Kuma idan har ya zo ya same mu muna fira da maza a ƙofar gida, yana ɗaukan abin da muhimmanci. So ba na so ya yi min abin da ya yi wa 'yan uwana. Shi yasa.
Three. One shot. Action.
Kar ki damu. Idan a ce mutum sun kai 999, ni zan zama na 1000. Wayanda duk sun gudu, ni ne cikon na 1000. Ni zan zauna. Domin a kanki zan iya komai, kuma ba zan iya rabuwa da ke ba. Don haka wannan ba matsala ba ce a wajena. Kamar dai na faɗa miki, wannan ba damuwa ne a wajena ba. Idan ni ne na cikon mutum 1000, ya za in bar kyakkyawa fara mai kyau wadda in ta sa kaya suna mata kyau akan wata 'yar ƙaramin matsala? To yanzu ya za a kenan? Sai yaushe kenan? Amma kuma fa zan so a ce mun haɗu da ke a ƙofar gidanku, ba wai mu haɗu da ke a nan wajen ba.
Kar ka damu. Akwai wani abu mai muhimmanci da nake son mu tattauna da kai. Kafin nan, sai ka fara zuwa ƙofar gidanmu.
Ba damuwa.
Na gode. Kuma sannan, banda leƙe ka leƙo ni.
Kinga, ni bara ma an kalli nan. In dai magana ce akan leƙe ni kinga.
Wato gaskiya abokina ka bani mamaki fa. A Malam Sadiku.
Kai ba sai ka tsaya nan ba? Ka ƙi motsawa next level?
Kaga dan Allah. Wai ka san wani abu?
Eh.
Wai ka san yadda ka ƙoshi yanzu ka wani ƙiba yanzu kai fresh da kai kuwa? Kai.
Wallahi abokina ka motsa next level.
Kai da Allah duk mun sani bula ce ba bindigar kwali ce. Kai ma fa faɗuwa ta ƙasa ga shasha ka samu ba. A bagas aka maka.
To, ka ji wani ikon Allah.
A'a, me ban sani ba.
Ka sani da na faɗa maka cewa a baya in baka manta ba, da hannunka sai ka ɗauki ɗana. To ina mai sanar da kai cewa saura kaɗan ka ɗauki ɗana.
Haka ne. Amma kada ka manta Sadiq. A duk mazajen da wannan mata take aura, kai kaɗai ne fa ka haye siraɗi. Kai kaɗai ɗaya gwal ka tsallaka siraɗi da ƙyar kai ma.
A to dama ai komai na Allah ne. Ku mutane abin da ba kwa ganewa, Abokina shine kullum ku ta ɗora mutane mutum mutuwa. Shi farai a hannun Allah yake. Idan Allah ya ga dama sai ya cire ma. Amma in Allah bai ya ga damar barinka, in kowa zai tafi, wallahi kai ba za ka tafi ba. Yanzu dai ka shirya ɗaukar ɗana.
Kar ka damu, insha Allah ni ma very soon za ka tsana waye.
Kai!
Insha Allah.
Rayuwa karatu ce, a jima makoma ce.
Eh ne ai.
Ke zan ma an sami ki gaisuwan ne.
Me yasa?
Ke ma kanki san fushi nake da ke ai. Wai a ce ni da kanwata kullum ta Allah sai na tambaye ki na roƙe ki Allah annabi wasu ne ki zo gidana?
Ni kin san fa matsala ta da gidanki ba fa zuwa ne ba na su ba mijin nan naki shi ko fita baya yi ki sha iska ni wallahi kina ƙoƙari.
Iye. Saboda ke biki aure ba, biki san daɗin miji ba, shi yasa kike so in saki miji na saka kawai tafi majalisa, daga nan kin ga sai in samu wata ta da shi ni kuma a cuce ni.
Gori zaki mun? A juru zuwa rafi ni ma zan yi amma wannan na niƙa ta yi yawa ba.
Ni ma zan so haka. Ni ma zan so haka ki auren nan.
A Bilkisu, ku ne a gida?
Eh, na yi.
Ya ganta da.
Lafiya lau, da gajiya. Ya hajiya?
Lafiya ƙalau.
To, sannu da zuwa. Bari mu fitan je in ci gaba da abin da aka saba, karatu.
To abin ƙauna, Allah ya taimaka.
Ina kin san ni zuma ce da ni matsala. Da kin gaya min Allah ya sa bai ci ba.
Da Allah kwantar da hankalinki, shi kuma babu ruwansa da kike ganin sa. Wallahi akan bai san ma me kike faɗa ba kai ba.
To Allah dai amin. Anti wai ba wani abu na ko ruwa fa biki kawo.
Ai da duk wanda ya ga bakin ki ba ya ga uwa ciye ciye, sai ki tashi ki shiga kicin din da kanki, ai ba bakonki ba ne ba gida.
To ni na kawo kaina ya zan yi wallahi na tsani girki wani mutum bai aure ba a gasa shi.
A'a, Hajiya Asmi.
Na'am, ina wuni?
Lafiya ƙalau wallahi, kin fito kenan?
Wallahi kaga daga gidanka nake.
To,
Tun ɗazu nake gidanka baka nan.
to wallahi kin gani ma na raka Nuhu ne, to kuma mun tsaya mana wata magana daga baya sai mu na ce to bari dai na taho gida. Ah, yanzu tafiya zaki kenan?
Wallahi tafiya zan yi.
To ina a daidai sau?
Wallahi dama so nake in ɗan taka in je bakin titi in hau.
Ke dai ki faɗi gaskiya. Ke dai ki faɗi gaskiya. Ƙila baki da kuɗi ne kawai.
Ba wai bana da kuɗin a daidaita sahu ba ne. Bayan ma zan taka mamar waciya ni tun ɗazu nake gidanta fa amma ko abinci bata bani na ci ba.
A'a. Ha, to ai bari ki ji wani abu. Ai idan marowaciya ce, to ke ma marowaciya ce, domin gidan ku ɗaya tare na gan ku.
A'a wallahi halinta daban halina daban.
To, yanzu dai abin da za a yi shine, kin san ita ma fa wannan fararen haka kuke. Da rana ta taɓa ku yanzu za a samu matsala. Yanzu kawai ga kuɗi mu je ma na raka ki bakin titin, mu samu a daidai sau ki hau sai mu tafi.
To shikenan, na gode.
To, masha Allah, yanzu mu raka ki.
Ya na ga tun ɗazu da kika zauna a wajen nan?
Wallahi jinjina maganar nake yi saboda bana so in faɗa maka baka fahimce ni ba. Ban san yadda maganar za ta zo maka ba.
Kar ki damu, ko menene ki faɗa mu. Ni ina da fahimta.
Idan ba za ka manta ba, na faɗa maka na yi samari da yawa a baya, wanda daga ƙarshe suka gudu suka bar ni. To ba wani abu ba ne yasa suka gudu suka bar ni. Wata matsala ce da take faruwa a gidanmu, wanda ake danganta da 'yan gidanmu da mayu. Matsalar daga wurin yayata ne. Duk namijin da ta aura, mutuwa yake yi. Ba na son maganar ta zo maka daga wani ɓangare ne ba daga ɓangare na ba. Wannan shi yasa na zaɓi an fara gaya maka daga ɓangare na kafin ka ji maganar a wani guri. Amma ban san yadda za ka ɗauki maganar ba.
Wannan ba wani abu ba ne, su ma ɗin ina tunanin ba su fahimci addini ba ne.
Kuma kin san komai na rayuwa akwai inda yake zuwa, don haka kar ki damu. Ni ba ni da wata damuwa. Idan na je gida zan kira ki, za mu yi magana.
Na yi imanin mutane ɗauka suke duk wanda ya aure wata daga cikin gidanmu kamar duk abin da yake faruwa da yayata, amma fine, ba wani abu tunda ka ce za mu yi magana. Allah ya sa in ji alkhairi, kuma ina fatan ba kai ma ɗin babin sauran za ka yi ba.
Kar ki damu, jiyo ki kalle ni sosai. Na yi miki kalar jerin samarin da kika yi ne, don haka ni ba ni da damuwa, kuma tsakanina da ke ba gudu ba ja da baya. Insha Allah sai kin zama matata. Kar ki damu, kin ji? Ko shakka babu, na san kina sanar da cewar soyayya da nake miki babu abin da zai iya raba ni da ke. Sai dai kuma gashi tafiya ta zo min da gaggawa. Babu yanda zan yi ne, amma na so a ce na zo na same ki, gashi kuma hakan bai yiwu ba. Na san zuciyarki tana nan tana yin kokonto ko na bi sahun samarinki na baya. To wannan maganar ba haka take ba. Daga ƙarshe ina mai sanar maki da cewar ko da kin nemi wayata ba za ki same ni ba. Amma ina tabbatar maki da cewa ina dawowa ke zan fara nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma?
Gaba ko ma ta shiga duniya ban sani ba.
Fatiha. Allah ya rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a leba da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Sahura?
Na'am.
Haba Sahura, yaya za ki aje min tarkace babu sinadari?
Yanzu abinci nawa ne ya zama tarkace?
Sanin kanki ne ba kowane lemo nake iya sha ba, kin san saboda ina da gyamban ciki.
Dakata mai gida. Lemon Real Fresh kake magana akai.
Kwarai.
Ni ce nan na ɗauka na shanye saboda shine lemon da ake hada shi da zallar kayan itaciya ba tare da algus ba.
Ta yaya za a abinci ya iya ciwa babu Real Fresh?
Ya yawaita akwai ina je ka samu.
Muna gabatar muku da sabon lemon juice na Real Fresh mai ɗanɗano kala-kala. Mango, kiwi, pineapple, orange, mixed fruit. Kamfanin Aztec bai tsaya a nan ba, har da ruwan roba mai daɗi da lafiya mai suna Real Aqua. Muna da lemon Real Fresh na sachet sama da kala 12. Ana dillanci da kasuwancin lemon Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo Road, daura da El Duniya a ginin Eco Bank a birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya Real Fresh.
Rayuwa karatu ce, ajima makoma ce, kowa ya tantance ƙarshe ya dace. Igiya akala ce, ta ja ka kazarce.
Igiyar ruwa inda so ƙauna, wa zai ƙiya zauna? Kaddara da ta nuna ba sai mutunci ba, mizani da ya auna, so inda ya kwana, waye ya san gobe in ba Allah ba.